كيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Yanzu akwai wata soja da taɓa zuwa ta same ni lokacin muna auren zaurawa. Ta zo har da bindigar ta nan haka a abin nan, ta ce so take za ta yi aure.
To fa.
Ce to ranki ya daɗe, za a yi.
Gaskiya ranki daɗe.
Ga yanzu matsalar shine ke kina aiki. Dole sai kin gama na ɗabi'a yadda aikin ki yake. Da a cikin barikin ne watakila wanda zai aure ki ya san wace ce soja, menene aikin soja, menene ɗabi'ar soja, yaya ake haƙuri da ku, ya ake zama da ku, ana muku kishiya ko ba a yi, ana muku faɗa ko ba a yi, kuna yin girki ko ba kwa yi, kuna kwalliya ko ba kwa yi, ya kuke magana, ya za a zauna da ku, waye mai gidan, wa yake ba da umarni, wa zai hana ci ta. Kinga duk ba mu san waɗannan ɗabi'o'in ba. Kuma ga bindiga a rataye, kuma matarka ce da bindiga. Ita kuma bindigar nan tata mai lasin ne.
Inna lillahi.
In aka ganta a hannun mijinta laifi ne.
Kwarai da gaske. Amma hannunta lami lafiya ne, lafiya lau.
Amma ita ta riƙe, Gwamnati ta bata lasin ta riƙe bindiga. Kai ba a baka lasin ka riƙe bindiga ba, kuma kai ne mijin.
Subhanallah.
Kuma za a iya samun rigima ko a samu matsala. To kin ga duk wannan sai an samu bayani cikakke cewa wanda za a kawo ba zai ji tsoro ba. Sannan za a iya posting ɗinki filin daga ko kuma a tura ki aiki. Ko kuma misali kin ɗora mutum girki, sai a busa usur na za a fita training ko za a yi waye, wa zai ƙarasa girkin? Ta tuntsire da dariya. Lalle kamala kamar ka san aiki. Na ce yau fa. Na ce to kin ga wannan shine matsalar da za a fara fuskanta tukuna ga wanda zai auri soja. Na ce akwai lokacin da limamin bariki na nan kusa da mu ya mun magana cewa ya kamata mu wayar da kan mutane su dinga shiga cikin bariki suna auren 'ya'yansu. Na ce to ai yanzu ranka ya daɗe ba amma sai da za a zo zance cikin ga harkar tsaro.
Gaskiya ne, shiga ma a tashi hankali, na'am.
sai da abin nan. Sannan ko mutum yanzu ya zo ya ga 'yar soja ya ce yana so, farko abin da zai fara faɗo masa kan ma ya je ya wani kuskure, baban ya zo
Gaskiya, ya ladabtar da shi.
Ya ladabtar da shi. To kaga wannan, nace saboda haka sai mun san ɗabi'a da yanayi, yaya ina za a ga yaran, in ana son 'ya'yanku ya ake yi, saboda kuna cikin wani guri da ba kowa yake shiga ba, ba kowa yake fita ba. Wanda zai shigo sai da izini, wanda zai fita sai da izini, kuma guri ne na tsaro. To kaga mutum kuma yana so ya zo zance su daidaita da yarinya.
Gaskiya ne.
To kuma ina zai ganta? Nace to duk waɗannan abubuwan sai an shirya su. To kaga irin wannan ne nace mata saboda haka kin ga sai an to ta riga ga kwanji ga nan ya mummurɗe da sauransu, ga uniform tasa, ga bindiga tasa, ta tireni sosai.
Ai ai.
Kaga wannan sai dai ko to irin wannan kaga watakila tun tana yarinya ɗabi'u da halaye irin na maza ne shige ta, da haka sai ta yi sha'awar shiga aikin soja, saboda ta tashi da wannan kuzarin da wannan jiji din.
Soja, soja.
Saboda haka sai ta ga kawai aikin soja ne ya fi dace.